أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya dawo da mu wannan darasi namu mai albarka, darasi mai suna Ta'ammulatun Qur'aniyya. Darasi ne wanda ake so a yi nazari, a yi ta'ammuli, a yi izina da abubuwan da Alƙur'ani ya kunsa. Kullum muna faɗa cewa wannan darasi namu ba darasi ne na tsagwaron tafsiri ba, don haka mutane kada su bi mu bashin fasarar ɗaiɗaikun ayoyin da muke gabatarwa a wannan. Illa iyaka mukan kalli sura mu fahimci daidai iya abin da Allah ya sa mu gane me take buƙata a wurinmu. Domin Ƙur'ani da Allah ya saukar, ba ya saukar da shi ba ne kawai ka karanta shi kamar yadda kake karanta jarida kawai shikenan. Ai an ɗauko labarin halitta ta farko, an baka labarin ma da gaibu ne daga cikin a aljanna aka yi shi ma, balle ka ce a duniya wani ya rubuta ya ajiye. A'a, haka abin da ya faru tsakanin Annabi Adam da annabi da shaidan, an zo an baka labari. To shikenan kawai an baka labari ka ce a labarin nan yayi daɗi. A'a, abin da ake nufi shine wannan darasin namu yake nufi, labarin da ka ji me ake so ka fahimta daga gare shi. Shaidan ya yi hasada, to kar ka yi. Annabi Adam ya yi sake ya saba wa Allah, kada kai ma ka yi. Sannan shaidan Allah ya ce ya la'ance shi, ya ce ya yadda, amma kuma Allah ya bar shi don zai halakar da baya. To duk aikin da aka ce maka na shaidan ne sai ka guje shi. Wannan shine abin da ake so gare ka a Alkur'ani. An tsoratar da kai annabawa kaza an halakar da su, an halakar da wani, kai kar kai. Muna cikin wannan sura yanzu wadda za mu tashi a cikinta, Suratul Qari'a. Wannan sura ita ma wato Allah yana buɗe ta ne da ɗaya daga cikin sunayen tashin kiyama, Alƙari'a, malƙari'a, wato mai ƙwanƙwasa zukatan mutane, mai razanawa. Lokacin da za ta zo zuciyar kowa sai ta razana, sai kowa duk inda hankalinka yake, duk mutumin da yake tunanin shi kowaye a duniya, ran da kiyama ta zo sai ta ƙwanƙwasa zuciyar kowa. Zuciyar kowa za ka ji kamar kirajen zai fashi, kowa za ta rinka ƙwanƙwasa zuciyar tana ɗaga mishi hankali. Shin wa yake baka labarin wannan ita? Wa ya sanar da kai al'amarin ita wannan mai ƙwanƙwasa ɗin? To ranan mutane za su zamanto kal farashil mabthus, kaman fari ne wanda suka taso suka yaɗu, ba su ma san ina za su je ba. Cikin dare misali, idan fari suna tashi, da zaran ka kunna wuta sai su yi wurin, saboda ba su da tabbas din ina za su je. To haka ranar tashin kiyama mutane za su fito tsirarar su kamar yadda ka san fari, ba su ma san ina za tafiya kawai suke yi kamar abin nan. Sannan kuma wani abin mamaki zai faru rana. Ka duba wannan dutse, a dai wato ainihin sanin ɗan adam babu wata halitta da Allah ya yi a duniya wanda ta kai nauyi irin na dutse. Domin ƙarewar ta ma, wa'annan duwatsun da kake gani kamar su suka danna ƙasa saboda tana kan ruwa, su suka danne ta saboda kar ta rinka juyawa. Kamar ƙusoshi ne aka yi su aka kakkafe su, kamar kai ne ka sa kwano ka bubbuga ƙusa don ya zauna. To haka duwatsun nan suke saboda nauyinsu suka, ku duba girman duniya, amma nauyin duwatsu ne ya tsayar da ita ke halin da take ciki yanzu, ba ta kaɗawa da mu muna cikin razana. To amma ranan sai duwatsun nan kuma sai su juya, sai su koma kamar auduga, iska tana kaɗa suna yawo kawai kamar gajimare a sararin samaniya. To kaga a ranan nan, to ranan ne fa babu abin da zai maka nauyi sai abin da ka aikata. Da shi ne za a auna a ga cewa wannan laifin da kai ko kuma ladan da kai ya isa ka shiga aljanna ko kuma bai kai ba, zunubin ne yawa a tafi da mutum wuta. Allah ya kiyaye mu. Ce duk mutumin da wato mizanin shi yayi nauyi, to wannan yana cikin rayuwa yardajjiya. Mecece rayuwa yardajjiya? Ita ce shiga aljanna. Amma kuma wanda mizanin shi yayi sako-sako, to wannan ya sani fa Yana da wata uwa, wato ita ce wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka a wannan sura abin da ya kamata mu gane mu fahimta a nan shine, na farko tukuna, duk wata halitta da kaga Allah ya yi, duk abin da ya bata in ya ga dama zai iya cirewa. Ko menene? Za ga an halicci mutum da ido, amma sai Allah ya cire idon. Ba wani abu ne a wurin Allah. Ku duba nauyin dutse. Yanzu kai sai ka ce to ya za a yi a tunaninka na dan adam ba zai iya baka ba, ya za a yi a ce dutse bai da nauyi kuma? To ai Allah da ya bashi nauyin shine zai zare masa kuma nauyin ya zama bai da nauyi. Ah, ba ka gani, ka duba wuta, yanda za ka gane wuta daban haskentan daban. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da aka ɗauke shi, lokacin da ya yi wa mutanensa wa'azi, ya bayyana musu illar abin da suke ciki na shirka da Allah maɗaukin sarki, suka yayi jayayya da baban shi akan wannan, yayi jayayya da sarki mai ƙarfin iko a wannan lokaci, sai suka kama shi, suka rura wuta rurawa, suka tara itace, suka ɗaure shi, suka jefa shi a cikin wutar. Bayan wutar ta gama cinyewa, bayan tsawon lokaci sun ɗauka ma ya zama toka, suna zuwa kawai sai suka leƙa, sai suka gan shi a zaune. Me ya faru? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fakanu humul akhsarin. Sun nufi sharri da shi, sun nufi su kona shi. To sai Allah sai ya ce wutar, to ina dai shi dama ya sa mata zafin, to ki cire zafin ki zauna haka, ga ta dai balbalbal, amma shi a gare shi ba ta zama mai sanyi, sanyin kuma ba mai cutarwa ba. Hakan nan ya zauna a cikin wutar, ba abin da ya same shi. To abin da wannan sura take so, kaɗan daga cikin abin da take so ka gane shi ne, duk abin da kaga Allah ya bai wa mutum to shi ya ga dama. Ku duba dai dutse da nauyin shi, ya za a yi kuma a ce dutse ya rasa nauyin shi ya koma kamar auduga? Allah ya barwa kansa sani, don dama shi ya bashi nauyin, kuma ranar kiyama zai janye wannan abin, sai ga yana yawo a sararin samaniya. Sannan kuma mizani da aka ce, wannan mizani mu dai Allah ya gaya mana duk wani abu irin wannan na gaibi, Allah idan ya ba da shi dole mu yi imani da shi. Amma yaya mizanin yake, ka zo ko ka sassaƙa ka ce ga irin mizanin da za a yi ranar tashin kiyama, ko ya yi kama da mizanin da muke da shi a nan, a'a, wannan haramun ne, ba a kayyafawa, illa iyaka kawai ba a matsalawa, babu ba za ka ce ga yadda yake ba, ko kuma ka canja surar daga yadda take ka ce ba haka ake nufi ba, a'a, ba ruwanka. Kai dai ayyukan bayi ɗin nan za a zo a auna su akan mizani. Mutumin da mizanin shi wato yayi nauyi zai zamanto ya shiga aljanna, wanda kuma yayi sako-sako da ayyuka munana shi kuma wuta zai tafi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a taƙaice wannan aya abin da za mu iya fahimta a gare ta kenan a taƙaice, a bisa ga abin da Allah ba mu ikon mu yi bayani a kai. Sannan surar da take gaba ita ce suratu Takathur, sura wacce take bayani akan hali na ɗan adam, wani mummunan hali na ɗan adam wanda galibi shine yake halakar da shi. Babu laifi mutum ya nemi dukiya, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana mafi yawan abin da yake halakar da mutane shine ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Za ga mutum ya tashi tun yana samartarsa nema yake yi, shine Kano, shine Lagos, haɗa wannan, shiga wannan kasuwancin, ya adashi, gina wannan gida a nan. Wani ma wato ibadan ma da take kan shi ta kullum ta sallah bai, za a kira sallah yana zaune, a'a, saboda kwastomomi sun mishi yawa. Kaga wannan ya shiga cikin alhakumut takathur, san tara dukiya ya ruɗe ku. Wani ma za ka ga ana zuwa ana karatun Alkur'ani, shi ba zai zo ba, bai da lokacin zuwa ya saurari maganganun Allah maɗaukin sarki. Wanda kuma ya gane cewa asalin ma halittar ɗan adam da aka yi, aka ƙera ka, aka sauko da kai gidan duniya ta hanyar da mahaifiyarka ta haife ka, babbar manufar shine ka zo ka bauta wa Allah. Inda a ce baka jin yunwa, baka da bukatu na rayuwa, dare da rana, safe da yamma bautan Allah za ka yi. Amma saboda Allah ya sa maka larura a jikinka, dole ka nemi abin da zaka ci, dole ka nemi abin da zaka sha. To kuma wasu sai ya zama wannan shine abin laruran, kuma sai ya koma shine hadafin rayuwar. To wannan ne in mutum bai gane ba, sai ga wurin neman duniyan ya nemi haram, ya je ya kashe wani don ya samu duniya, ya je ya halakar da wani don ya samu duniya, ya sa an kori wani aiki don ya samu duniya. Ya gashi nan dai sai ka ga abubuwa da yawa mutane suke yi. Sai ko mutum ya gama wannan ɗin, ya gama wannan tare-taren dukiyan, to shi kenan sai ya zama dukiyar sai ka ji an ce ya mutu. Ka taɓa ganin wani mutum da aka ce ya tafi da kwandala ko ɗaya da ya tara a duniya? Babu. Babu wanda ya yi wannan. Illa iyaka kawai zai gama tarawan ne, za ga wani an ce alhaji ya tara gida 100, ya tara motoci 10, ya tara motoci kaza. Idan kuma ya mutu, iya wannan ramin da aka sa talaka shi za a je a sa shi. So shi sa ba wai babu laifi ba ne, ba wai babu kyau ba ne ka nemi duniya, a'a. Za ka iya neman duniya daidai iya nema, amma kuma kada ka yarda ta zamanto ta ruɗe ka ga barin aiki. Na farko, kar ka je ka nemi wato duniyan nan ta hanyar haram. Sannan kar ka yadda kuma neman duniyan nan ko da halal ɗin ne ta hana ka kuma ganawa da Ubangijinka. Duk abin da ake da zaran an ce an kira sallah, to shikenan ka aji, ka bar wannan, ka je ka fuskanci Ubangijinka. Saboda haka wannan kuma duk abin da ka tara ɗin nan, ranar tashin kiyama za a tambaye ka. Shi yasa wanda suka fi sauƙin hisabi ranar tashin kiyama su ne wanda ya zamanto ba su talakawa. Dama ba wani abin kirki ya tara, ko gida bai da shi, ko mashin bai da shi, bai da komai. Ana zuwa 'yan tsaba ce dama da ya ɗan ci shinkafa, ɗan gero, dawa, ɗan watsa a lissafa a ce wuce abinka. Amma idan mutum kuma wato ainihin ya tara dukiya mai yawa, to sai an bi ɗaya bayan ɗaya, sai an bi daki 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 daki, an ƙirga nawa ka samu wannan, ina ka same shi, me kai da shi, wannan gidan ya aka yi ka gina shi, bulok bulok sai an tambaye ka, rufi rufi sai an tambaye ka, kujerun gidan sai an tambaye ka. A gama da wannan, a ɗauko wannan gidan, a ɗauko shi. Yasa duk za a watse a tafi aljanna, kai kana nan ana ta lissafin dukiyar da ka tara. Saboda haka yan uwa, muke jan hankalin mutane, lalle lalle wannan sura tana da darussa da yawa, amma dai wanda muka iya hangowa kenan a daidai ilimi da Allah Ubangiji ya ba mu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki mai amfanar da mu da ku masu sauraro ga baki ɗaya, ya ba mu ladan aikin da muka yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.